Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina za ka je kake ta sauri? Dakata, tsaya ka saurari wannan, dan dole sai ya amfane ka. Kai da kake sauraro na, dole ya amfane ka. Ina za ka je? Dakata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Eh, insha Allah. Wannan sirri da kuke gani shine sirrin karya sihiri. Eh, yawancin mutane su ce ai ni ba abin da yake damuna, ai ni kaza. Ai ni kaza, ai ni kaza, to ba haka ba ne ba. Duk inda akwai rai to akwai irin waɗannan matsaltsalun. Sai dai mutum ya ta addu'a kuma yana ƙara samun tsari daga fuskantar irin haka. Yanzu ya kuka yi da shi, zai ba da wani account ɗin ne? Eh, insha Allahu dole ne akwai irin waɗannan abubuwan. Sai dai ka ce dai da sauƙi ko kuma something, amma duk lokacin da abubuwa irin haka suka yi maka yawa, abubuwa suka fara lalace maka ɓangaren kasuwa, rariyar hannu, baki, sihiri, binni da sauransu, to shawo kan irin wannan abun yakan ɗauki lokaci, sannan kuma yana da ɗayar matsala haka. Insha Allah. Ga duk mai buƙatar mu masa sahihin bincike, ya mana magana a WhatsApp insha Allah, ko ya kira mu, za mu masa bincike kuma mu gaya masa yadda abu yake a nan take insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Daga naku Sharif Umar Mahadi. A daure a mana subscribing, a yi mana sharing ɗin wannan sirri da izinin Allah. Yawwa, to wannan da kuke gani, wa qad makaru insha Allah, wa qad makaru makaruhum wa inda Allah khairul makirin. Wannan ana rubutawa ne insha Allahu ƙafa 41. Eh, ƙafa 41. Amma yadda ake rubutun, ana samun wani gawayi da ake kira da kwal, irin wannan gawayin nan na kwal mai ƙarfin nan wanda za ku ga in yana cikin wuta har fafas yana ƙara haka, irin shi za a samu a dake shi. In aka dake shi sai a ɗan samu siga sai a zuba a ciki, a dake, a dake, a dake, sai a ɗan jiƙa shi da ruwa ɗan kaɗan, sai a yi rubutun da shi. Insha Allah bayan an yi rubutun aka wanke, da izinin Allah lokacin da aka kira sallar magariba ana Allahu, sai ka ɗauko wannan rubutun kafin a gama kiran sallar nan ka shanye wannan ruwan rubutun. Ka yi haka na tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. Da izinin Allah sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a ɓangaren buɗewa harkoki, ɓangaren maganin kasuwa, ɓangaren yawan mafarkai-mafarkai munana, ɓangaren abin da ya shafi tawayarka ta rayuwarka. Eh, ta ɓangaren taurari, da izinin Allah za ka samu lafiya. Idan kai wannan ka ga hakan bai yi ba, to ba ƙaramin matsala gare ka ba da izinin Allah. Ka garzo gare mu ta WhatsApp mu yi maka bincike, sannan mu ƙara sanin wasu abubuwa akan abubuwan da ya kamata a ce mun taimaka maka da izinin Allah. Eh, kada a manta da sharing, subscribing insha Allahu, da kuma duk lokacin da muka ɗora sabon aiki da izinin Allah ku gani kuma ku amfana. Ina muku fata alkhairi, ina muku fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Ina mana fata alkhairi. In kai magana ta wannan namba a WhatsApp ka ga ba amsa ba, sai kai magana ta ɗaya insha Allahu. Bisalam.